So ka zauna da aljani ya binciko maka wasu abubuwa na tsawon kwana 3 na waɗanda suka shige ma duhu, ko waɗanda kake neman ƙarin ilimi a kansu, ko kuma abota da shi don wani bincike wanda kake buƙata ka yi ba tare da ya cutar da kai ba, kuma ba tare da ya gan ka gan shi ba, amma shi yana ganin ka, amma kuma za ka saurari sautinsa da bayaninsa, to ga hanya. Wannan hanya ba tsafi ba ne, ba kuma bokanci ba ne. Sannan na gaya ma ka tsaya ka auna, shin wannan magana da na gaya ma ta yi karo da shari'a, ko ta yi karo da tsafi, ko kuma ta yi kama da bokanci? Ana tanadin wannan aljani ne domin me? Nemo wasu bayanai wanda kai baka san su ba, da ƙarin wasu maganganu wanda suke a ɓoye, da kuma bincike akan wani laifi wanda aka aikata, wanda kuma an rasa gane ya za a yi shi. To ana amfani da wannan hanya ta jinni domin a gane wannan gaskiyar lamari cikin nufin Allah. Amma ka sani, idan za ka gabatar da wannan bincike, sai ka kasance babu nauye-nauye da yawa a kanka, ma'ana ba ka aikata irin wannan gunduma-gunduman laifuffukan, domin wanda za ka yi hulɗar da shi ainihin musulmi ne, kuma mai taƙawa, mai tsoron Allah. Illa iyaka hadimi ne na fiddo da gaskiya a duk inda take, a duk kuma matsayin tsananinta. Don haka kar ya kasance abotar kowa daban, kowace ƙwarya an ce da abokiyar birninta. Wannan aljani da nake so za ka yi abota da shi tsawon kwana 3 ba wai kafirin aljani ba ne, ainihin musulmi ne. Hadimancin wannan ƙwan a hannunsa yake, kuma ba kafiri ba ne. Don haka dole ka kasance kai ma mai tsarki. Idan ka san kana shan giya, kana zina, ko kana luwaɗi, ko kuma ba kai ba iyayenka, to haƙiƙa idan kai za ka samu matsala. Don haka kar ma ka fara. Amma wani bincike kake yi, nemi wani sahihin mutum, ba shi umarni da ya je ya maka wannan aikin. Ba laifi ba ne, za ka iya jin maganganun da kunnenka, ba sai kai da shi ba. Idan kai baka yarda da tsarkin kanka ba, ko baka yarda da sahihancinka ba. Saboda haka dole ya kasance ba ka da nauye-nauye da yawa idan kana buƙatar yin wannan aiki. Na farko, za ka samu turare kamfani, ko Binta Sudan ko Binta El Habasha, cikin duk wanda ka samu zai yi. Za ka samu lerai mai kyau wanda yake tsaftatacce. Za ka ɗau ɗaya daga cikin wannan turaren wanda ka samu, za ka kwaɓa da shi. Idan ka kwaɓa da shi, leren kenan, za ka cakuɗa shi da leren, sai ka ƙulle shi a leda. Sai ka samu ƙwai na kazar Hausa, na kazar gidan gona baya yi, ba a sa na zabo. Ainihin na kaza ake so a sa, irin wacce ake kira kazar Hausa. Idan ka samu wannan ƙwan, za ka tanadi inda ka ga tumfafiya take, ko a gidanka ne ko a wani guri take inda dai ya fi maka sauƙi. Za ka je ka shimfiɗa wannan riran, ma'ana ka ɗan baza shi, ka yi wa wannan ƙwai gurbi a gindin wannan tumfafiya da wannan rirai. Amma ana yin haka ne tun kafin rana ta fito, ma'ana an kira sallar farko, gari da ɗan duhu-duhu, za ka je ka yi wannan aiki. Kana ajiye shi, ka ce masa: "Assalamu alaikum ƙwai, assalamu alaikum ƙwai, assalamu alaikum ƙwai." To ka gama. Ka bar shi a nan gurin a kan wannan rirai da kai ma gurbi ka ajiye shi, ka dawo gida. Sai washe gari ma daidai wannan lokacin kafin a kira a salatu, ka sake zuwa ka ce wa wannan ƙwai: "Assalamu alaikum ƙwai, assalamu alaikum ƙwai, assalamu alaikum ƙwai," har sau uku. Sai ka sake dawowa gida. A haka har sai ka je sau uku ka nemi wannan sallama a daidai wannan lokaci. Balarabe ne. Ansa sallamar da zai ma, idan ka koma a na uku, insha Allahu rabbi, kana cewa "Assalamu alaikum ƙwai," zai ce ma "Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." To ka gama. Idan kana jin wannan ya ansa maka wannan sallama, aiki ya haɗu. Ɗauko shi, taho da shi gida. Ka samu abokin hira. Duk wani abu da ka sani ya hige ma na duniya na game da juye-juyen duniya da ake ciki, tambaye shi. Kai in ma ƙoƙi kurmus, ko mutum aka kashe, aka rasa wanda ya kashe shi, kuma kana buƙatar bincike lalle lalle ka tabbatar da suwa suka yi wannan kisan, ka ɗauko shi, ka zo daidai gurin da aka yi kisan.
Ka samu wannan irin ragowar nan kwai, ragowar raren da kai, ka ajiye shi a kai. Ka ce, "Assalamu alaikum kwai. An yi wani abubuwa a nan gurin daga rana kaza zuwa rana kaza. Dan Allah ba ni labari. Ya abin ya faru? Dawa da waye suka kashe wani? Su waye suka yi kaza? Su waye suka yi kaza?" Wallahi zai gaya ma, mutuƙar kai tsarkakakke ne. Zai ce ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a wannan. Wannan al'amari tabbatacce ne, ya faru a cikin garin Daura a wata kotu. Ƙila waɗanda suke kallo na za su samu wannan labarin da wani alƙali da wani ma'abocin wannan kwan, wanda labarin ya yi tambari a gari, kowa ya san shi. Saboda haka zan dakata a nan, zan ci gaba insha Allahu.